Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu wallafar Maryam Aminu. Wani gida suka nufa madaidaici, a cikin gidan akwai yalwataccen tsakar gida da aka malale da siminti. Sai ɗakuna guda uku da rijiya da kicin wanda yi baƙiƙirin na hayaƙi. Matar da suka tarar na zaune a kan tabarma ana mata kitso, yayin da 'yan mata ke ta kaiwa suna kawo a cikin gidan. Wasu na wanki, wasu na shara, wasu na shirin haɗa wutar girki. Zubewa suka yi suna miƙa gaisuwa, matar ta amsa a ciki. Sannan ta kalluwar ta kawo su ta ce, "Atine, na faɗa miki ba na son ki kawo min yaran da za su zamar min matsala ko? Kin tabbatar da waɗannan kin san iyayensu?" Murmushi Atine ta yi ta cire hijabinta tare da zama ta ce, "Kar ki damu Hajiya Sa'a. Insha Allahu babu matsala da yardar Allah. Iyayensu jiya duk sai da naje na gana da iyayensu a jiya na kuma karɓi lambobinsu na waya." Gyara zamanta ta yi bayan an ƙare kitson ta fara bin su da kallo sanan ta ce, "Kin sanar musu tsari na da dokoki na ko?" "Sun san komai Hajiya, baki da matsala. Waccan ce dai ban gane ta ba, ina tunanin ita ce naje aka ce ta tafi talla." Ta ƙare maganar tana nuna Karime. Irin kallon da Hajiya Sa'a ta yi wa Karime sai ta ji gabanta ta faɗi. Ta ce da Karime, "Iyayenki sun san kin taho?" Cikin sauri Karime ta gyaɗa kai alamun eh tare da sunkuyar da kanta. Kalanta suka yi dukkaninsu a tana ta ce, "Ai Hajiya banda wannan a ƙauye ta taso, ai ba ƙaramin jari za ta zama ba. Ki dube ta fa tamkar ba ruwan karkara take sha ba." Hajiya Sa'a bata tanka mata ba ta ce, duk su gabatar da kansu. A nan Karime ta fahimci duk cikinsu ita ce babba domin daga shekaru 14 zuwa ƙasa yaran suke. A lokacin da ta faɗi shekarunta sai da Hajiya Sa'a ta kalli Atine a fasata ta ce, "Na faɗa miki kar ki sake kawo min yarinyar da ta wuce shekaru 14 ko? Me yasa zaki kawo min yar 17? Wace mahaukaciyar ce za ta ɗauki wannan a yar aiki, ga kyau ga girma? Dube ta faki gani yadda jikinta yake a cike. Ko ni da ina da miji wallahi ba zan zauna da ita ba. Saboda haka ki san yadda zaki yi da ita ki mai da ita gida dan ba zan ɗauke ta ba gaskiya domin faɗuwa zan yi." Kallo na Atina ta ita ce, "To kin ji kuma lokacin da na je ƙauyen ku sai da na jaddada muku ƙananan yara nake so amma kika biyo su, sai ki tashi ki koma garin ku." Hankalin Karime ya tashi sosai domin ba ta da inda za ta nufa, babu wanda ta sani kuma babu yanda za a yi ta koma garin su su kashe ta. Magiya ta fara yi tana neman Hajiya Sa'a ta barta ta kwana, washe gari sai ta koma. Ba tare da damuwa ba Hajiya Sa'a ta amince da sharaɗin za ta biya kuɗin abinci da na kwana kamar sauran. Babu musu Karime ta amince tana godiya, dukkaninsu suna mata kallon mamaki, suna tunanin ƙwallafa rai akan aikin ne ya sanya ta gegece haka. Karanta musu dokoki Hajiya Sa'a ta yi, sannan ta ba su ɗaki guda ɗaya wanda dukkaninsu a cikin wannan ɗakin za su zauna. Dokokin nata su ne kamar haka. A kullum za ka ba da kuɗin abincin safe, na rana da na dare ₦500. Sai dai kina da damar zama da yunwa babu mai tilasta miki ki biya. Ayyukan gida, shara, wanke-wanke, wankin ban ɗaki za a raba kowa da ranarsa har sai lokacin samun aikin ki yayi. Banda satar kayan juna, duk wanda aka kama da sata za a hukunta ta kafin a maida ta garinsu. Ba ki da damar leƙawa ko ƙofar gida ba tare da izinin Hajiya ba. Idan aka same ki a waje, hukuncin ki shine ki koma ƙauyenku. Kuɗin aiki ₦3,000 ne zuwa sama. Albashin farko za a baiwa Hajiya rabi a kai rabin ga iyayenki. Albashi na biyu za a raba uku. Hajiya ta ɗauki kaso ɗaya, a baki kaso ɗaya, a baiwa iyayenki kaso ɗaya. Haka za a ci gaba da kasafi har tsawon watanni 6. Sannan a ciki za a fitarwa da Atine nata kasan. Idan aka kama ki kina ɓoye kuɗin aikinki, za a ɗauki tsatsauran hukunci a kanki. Idan aka kama ki da hulɗa da miji ko 'ya'yan matar da ta ɗauke ki aiki, Hajiya za ta tsame hannunta daga kanki sai dukkan hukuncin da suka ga dama a kanki. Daga lokacin da kika cika wata 6 kina aiki, za ki rabu da Hajiya har abada. Za ta daina karɓar kuɗinki tare da sanya miki idanu. Duk wanda yake ganin doka ta masa tsauri zai iya faɗa tun kafin a yi nisa. Babu wanda ya tanka domin duk sun san dokar Hajiya Sa'a kafin zuwansu. Karima ce kawai dokokin suka zo mata a sababbi, sai dai babu wani amfanin da za su yi mata tunda ba zama za ta yi ba. Ɗakin da aka ba su babu komai a ciki sai tabarmi manya guda biyu. A kusurwar ɗaki kowacce ta yi wa kanta wuri yayin da suke ɗan taɓa hira kasancewar babu wani aikin da za su yi. Kowacce tana fatan kar ta cika sati a gidan Hajiya. Karima kuwa tana raɓa a jikin bango rungume da buhunta ta rasa me ke mata daɗi a duniya.
Sai yanzu ne take da na sanin tahowa da ta yi, ta gwammace ta zauna a kashe ta ta huce wannan kuncin rayuwar da take ciki. Baba ita kaɗai ta rage mata a duniya, gashi ita ma an raba ta da ita. Haɗe kanta ta yi da gwiwa tana shashshekar kuka a hankali, wanda ya janyo hankalin waɗannan 'yan matan, sai dai babu wadda ta yi yunƙurin tambayar ta me ke faruwa. Ganin yadda Hajiya ta kore ta dalilin shekarunta. Sai da ta ci kukanta mai isar ta, sanin ta tuna tulin sallolin da ke kanta tun sallar magariba ta jiya, gashi la'asar ta kunno kai. Tashi ta yi ta janyo ruwa a rijiya domin yin alwala. Ta lura duk kayan ajiyar ruwan Hajiya babu komai a ciki. Bata yi alwala ba sai ta cika duk robobin Hajiya Sa'a har da tukwane. Kallonta Hajiya ta yi cike da mamaki tana tunanin halayya irin na Karime. Tun shigar su ta lura Karime ta bambanta da sauran yaran ta fuskoki da dama. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci ba Bahaushiya ba ce, domin babu abin da ta ɗauko a kamannin mahaifinta. Suturar jikinta ta bayyana daga karkara take, sai dai fuskarta da tsarin dirin da Allah ya yi mata ba za ka taɓa cewa tuwon ƙauye ta ci ba. Karima ba ta da ƙiba sam, siririya ce ta gaske. Daga baya idan ka kalle ta tamkar sanda, babu wani alamun ƙira a jikinta, sai dai ƙirjinta a cike yake duk da shekarunta ba su yi wani nisa ba. Tana alwala idanun Hajiya Sa'ana kanta yadda take karantar kowanne yaro da aka kawo mata. A lokacin da Karime ta ɗan zame hijabin kanta domin shafar gashin, sai da Hajiya Sa'a ta furta masha Allah, ba tare ta lura da hakan ba saboda yadda gashin yake baki wuluk, duk da bata ga wutsiyar gashin ba. Tana da tabbacin akwai yalwar gashi akan yarinyar nan. Mamakin ƙazantar kayan jikinta Hajiya Sa'a ta yi ganin yadda take da tsantseni, ko da ta gama alwala sai ta sanya tsintsiya ta share bakin rijiyar nan tas, sannan ta nufi ɗakin. Ɗabi'un yarinyar sun ɗaure wa Hajiya kai domin ƙarara fuskarta ta nuna damuwa, kuma alamu sun nuna ba san ranta ne ya kawo ta gidan nan ba, wanda shi ne ma dalilin da ya sa Hajiya Sa'a ta yi ƙoƙarin korarta. Sai dai ta yi mamakin ganin yadda Karima ta ruɗe tana neman a bata dama ta kwana a nan ɗin. Ko dai kishiyar uwa ce ta takura mata, ko kuma sharrin namiji ne ya faɗa mata, ko dai aure aka yi mata ta gudu, ko kuma shirin auren ake yi ba ta so shine ta gudu. Sake-sake Hajiya Sa'a ake yi a ranta har aka yi sallar la'asar, ta kira 'yan matan nan suka fito suka fara shirin ɗaura abinci. Tun da aka fara girkin Karima ke ɗaki tana tunanin ta inda za ta fara, ga azabar yunwa take ji, ga kuma kuɗin kwanan da za ta biya wanda shi kaɗai ne ya rage mata. Buɗe buhunta ta yi ta zaro takalmi da hijabin da ta sayo wa baba, ta rungume sa ƙirjinta tana kuka tana faɗin Allah ya ji kanki babata, Allah ya saka mana abin da suka yi mana, Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya fitar min da mafita ko da ta dalilin addu'ar da kike yi min ne ba domin halina ba. Hajiya Sa'ana gefe tana sauraron maganganun Karime, lokaci guda tausayinta ya shiga ranta. Takan haɗu da yaran kirki sosai wanda rabuwarsa har bata mata daɗi, wasu har yanzu suna zumunci, wasu sun yi rabuwar mutunci, wasu ta riƙe su ‘ya'ya, wasu ƙanne, har akwai waɗanda ta yi salar aurensu. Sai dai wannan ne karo na farko da ta haɗu da yarinyar tausayinta ya shiga ranta take. Har take jin za ta iya yin komai domin ta taimaka wa yarinyar nan. Tana ji Karime ta gama koke-kokenta, sanin ta ciro ɗanyar gyaɗa da ta sayo, ta ci ta mai da sauran ta ƙulle, ta fito tsakar gida ta zauna. Tana zaune Hajiya ta kammala girki da taimakon 'yan matan da suka samu a gidan. Sannan aka fara ɗaukan faranti ana zubawa, kowace ta ɗauka ta ba da kuɗinta. Wani ƙara cikin Karime ya yi na alamun yunwa, ga yawunta da ya yi bala'in tsinkewa domin rabanta da abinci cikakken kwanaki 2 kenan. Tun kuɗin da ta sha kafin ta tafi talla ranar da Habu zai rasu, bata sake saka komai a cikin ta na abinci ba sai wannan mangwaron da gyaɗa. Akan tabarma 'yan matan suka jere, kowace na cin abincinta suna hira. Kallon Karima Hajiya ta yi ta ce, "Ke ba za ki ci abincin ba?" Murmushin yaƙe Karima ta yi ta ce, "Na ƙoshi Hajiya." Tana rufe baki wata cikin 'yan matan ta ce, "Ba wani nan, kawai dai baki son fidda kuɗi ne." Karima bata tanka mata ba, ta tashi ta fara neman aikin da za ta yi domin rage lokaci. Sai dai babu wani aiki. Haka ta zauna ta takure cikin ta na murɗawa saboda tsabar yunwa. Magariba na yi 'yan matan nan suka biya kuɗin kwanan da za su yi, ita ma Karime ta kunce zaninta ta ciro 250 da suka rage mata ta bayar da 200. Hajiya ta bata canji, kallon kuɗin ta yi ta ga zai ishe ta ta sake kwana, sai dai fa ba ta jin za ta iya kwana guda ba tare da cin abinci ba. Ɗanyar gyaɗa ba za ta yi mata maganin yunwa ba, kuma babu alamun Hajiya Sa'a za ta bar ta sake kwana a gidan nan nata. Dare na tsalawa tsoro ya fara ziyartar ta na abubuwan da ta gani a daren jiya a jejin ƙauyensu. Ita kaɗai ta dinga firgita tana waige-waige ga azabar yunwa, haka ta kwana bata rintsa ba. Kiran asubar fari ta yi zumbar ta tashi ta ɗauro alwala tana janyo addu'o'in da ta iya domin bata sami isasshen ilimi ba dalilin tsangwamar da ake yi mata a ƙauyensu. Iyayenta kuma babu wanda ya yi yunƙurin koyar da ita ba tare ta san dalilin hakan ba, duk da ita ma baba ba wani cikakken ilimi ta samu ba.
Ana sallar asuba aka fara shirin abin kari, kosai da shayi da guntun biredi Hajiya Sa'a ta haɗa musu wanda ba sa ƙoshi, haka suka fidda kuɗaɗen su suka biya. Wani dalili yasa 'yan matan ke tururuwa zuwa gidan Hajiya Sa'a neman aiki domin akwai cima mai kyau. Kuɗin ka zai saya maka abincin da a garin ku ba za ka ci irinsa ba. Karima na ganin abincin amma ta haɗiye kwaɗayinta da yunwarta, ta sake raɓewa a gefe tana tunanin inda za ta nufa idan gari ya gama wayewa. Kafin Hajiya ta sake korarta, bayan an gama rabon abinci, Hajiya ta kira Karima gefe ta ce mata, "Me yasa ba kya cin abinci?" Ta ce, "Ba ni da kuɗi ne." Karima ta furta a tsorace tana kallon Hajiya. "Ba a sanar miki tsarin gidan nan ba ne kafin ki taho?" Ganin ɓoye-ɓoyen ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba, yasa ta fito ta faɗa wa Hajiya gaskiyar abin da ke faruwa da ita, sannan ta fiddo kuɗin da ya rage mata ta nuna wa Hajiya ta ce, "Dan Allah Hajiya ki bar na sake kwana, wannan kuɗin su suka rage min. In ya so gobe sai na tafi na nemi inda zan zauna." "Ina zaki je idan kin tafi?" "Ban sani ba Hajiya, amma zan nema idan kika bar ni na sake kwana." Cike da tausayawa Hajiya ta kalle ta ce, "Je ki karɓi abinci a kicin." Girgiza kai Karima ta ce, "Iyakar abin da suka rage min kenan kuɗin kwanan. Sai dai idan zaki karɓi gyaɗan nan a matsayin kuɗin abinci na." Murmushi Hajiya Sa'a ta ce, "Kar ki damu, je ki karɓa kin ji." Kiran ɗaya daga cikin masu taya ta aiki ta ce, "A zuba wa Karima abinci, kuɗin ta na hannunta." Godiya Karima ta fara har da kwalla, Hajiya ta ce ta bari kar sauran yaran gidan su fahimta su ce an yi son kai. Cikin kankanin lokaci Karime ta cinye kosai da biredin da aka kawo mata. Ta ɗaga kofin shayin ko zafinsa bata ji ba, ta shanye tare da hamdala, jikinta har rawa yake yi saboda azabar yunwa da ta sha, sai dai bata ɗauki lokaci da cin wannan kosan ba ta fara ciwon ciki mai tsanani. Hankalin su Hajiya ya tashi sosai ganin yadda Karima ke cije baki tana kama cikinta ga amai da take yunkurin yi. Gaba ɗaya nadama ce ta kama Hajiya na bata abincin da ta yi. Filajil Hajiya Sa'a ta bata ta ce ta sha, sai dai tamkar an ƙara wa Karima ciwo ne. Daga baya kasa jurewa ta yi ta kwanta a tabarmar tsakar gida tana juyi tana kiran sunan Allah. Sauran 'yan matan na zagaye da ita jiki a sanyaye. Ganin ciwo ya ki karewa ne yasa Hajiya ta tambaye ta daga ina ne ciwon. Cikinta ta nuna sannan ta nuna mararta wanda yasa Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Watan ki ne yayi?" Da ƙyar Karima ta farta, "Ni ma ban sani ba amma kamar yayi." ‘Ya'yan hulba Hajiya Sa'a ta sanya aka tafasa wa Karime, ta zuba mata man habbatu sauda a ciki nan ta bata ta sha. Bata jima da sha ba ciwon ya lafa, ta tashi ta shiga harkokinta bayan ta baiwa Hajiya haƙuri na abin da ya faru. Dan kwalin kanta ta cire ta yanka ta yi kunzugu da shi ta shiga aikin gida. Kafin wani lokaci ta wanke dukkan kwanukan da aka bata ta fara shirin shara, sai da Hajiya ta ce ta zauna ta huta tunda bata da lafiya sannan ta zauna. Kamar wasa Karime ta samu shiga jikin Hajiya Sa'a sosai da sosai, har abin yana bata mamaki yadda ta baro zallar tsangwama ta samu soyayya kankanin lokaci. Har kyautar zani Hajiya Sa'a ta bata wanda shi take ɗaurawa ta cire kayan jikinta ta wanke duk lokacin da suka yi datti. Sai dai shakuwar Karima da Hajiya Sa'a bai yi wa sauran 'yan matan gidan daɗi ba, ganin yadda kowa ke ƙoƙarin ya kyautata wa Hajiya amma san ba ta gani. Idanunta Karime kawai suke kallo da yabawa, hakan yasa suka ware Karime a cikin su. Ba su da aiki sai ya da mata magana a lokacin da suka zo bacci, sai dai san maganganun su ba sa damunta domin ta ji waɗanda suka fi su muni ta kuma shanye. Sai da suka yi kwana 4 sannan aka fara samun masu zuwa neman 'yan aiki, wadda ta fara zuwa ƙaramar mace ce mai ciki a jikinta. Nan ta yi wa Hajiya bayanin ita amarya ce tana neman 'yar aiki mai shekaru 11 ko 12 wacce za ta iya raino da ayyukan gida kuma ba ta son ƙazama. Ta dai lissafo irin yarinyar da take so. Hajiya ta kira guda 6 daga cikin 'yan matan ta ce su jere. Ƙare musu kallo amaryan nan ta yi da ƙyar ta zaɓi guda ɗaya. A faɗinta wai sun yi kalar ƙazanta. Lallaɓa ta Hajiya Sa'a ta yi har ta sami yarinyar, aka yi sharaɗi suka tafi. Da kaɗan da kaɗan aka fara kwashe 'yan matan nan, sai dai babu wadda ke hangen Karime balle ya taya. Yau da gobe sai Allah, dama ribar da Hajiya Sa'a ke samu har take baiwa Karime kyautar abinci daga kuɗaɗen da 'yan matan nan ke biya ne. Tunda suka fara watsewa Karime ta fara fuskantar sauyi daga Hajiya Sa'a, hakan yasa take danne yunwarta lokuta da dama, tana kallo za a raba abinci masu kuɗi su saya sai dai ta ci gyaɗa ko kuma ta danne har lokacin da Hajiya za ta yi mata tayi da kanta. Satin su biyu a Gwammaja aka kwashe duka 'yan matan nan, ya rage saura Karima kawai. Duk da ba sa harka da ita, amma tafiyar su sai Karima ta kasance cikin kewa. Gashi gaba ɗaya Hajiya ta daina kulawa da ita. Idan ta tashi da safe za ta yi abin kare ita kaɗai ta ci ta fice, ba za ta dawo ba sai yamma. Idan ta dawo haka za ta kullo abincinta ta taho da shi ta shige ɗaki ta cinye, domin kar ma Karima ta gani ta saka rai. Cikin ƙanƙanin lokaci Karime ta sake zabgewa, idanuwanta suka yi zuru-zuru. Dama abinka da mai idanu masha Allah. Ga yunwa ta cinye idan, idan ka yi mata kallon sauri sai ta tsorata ka.
Kamannin Karima gaba ɗaya sun fara sauyawa saboda wahala, ga aiki da take wa Hajiya Sa'a, darajar makwancin da take bata, ga zama da yunwa. A wannan yanayi ta ɗauki sati 2 a gidan Hajiya, wata guda kenan da zuwanta. Tashi ta yi da matsananciyar yunwa, wadda ta sanya ta kaɗa ballanta ta roƙi Hajiya Sa'a ta taimaka mata da abin da za ta ci. Wani irin kallo Hajiya Sa'a ta watsa mata, sannan ta tura mata ragowar biredin da take ci a wulakance. Jikin Karima har karkarwa yake yi, ta zauna ta cinye biredin nan tas, sannan ta yi wa Hajiya godiya, ta tashi ta ɗebo ruwa a rijiya ta sha, ta haɗa kwanukan ta fara wanke-wanke. Cikin sa'a kuwa ta ga takardar gurasa da Hajiya ta ci a daren jiya, tana buɗewa ta tsinci yanka biyu a ciki, tamkar ta ga nama. Haka ta cinye gurasar nan ta lashe takardar. Tana gama aikin ta shiga ɗaki ne ta ji sallama, ba ta yi yunƙurin fitowa ba domin ta san ko masu neman 'yar aiki ne babu mai ɗaukanta. Sosai take da na sanin baro garinsu da ta yi, gwara ta zauna a kashe ta a can ta hutawa ranta. Atine sai yau kenan, haka ta ji Hajiya Sa'a ta farta. Jin an ambaci Atine yasa ta fito ta durƙusa ta gaishe ta, ta koma ɗaki ta zauna. Shigar da ke da wuya Atine ta ce, "Hajiyar mu, wai yarinyar nan dama bata tafi garinsu ba?" Tsaki Hajiya ta yi ta ce, "Ki bari, wallahi gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da ita. A kanan nan dai babu mahaukaciyar da za ta ɗauki wannan aiki, na bar ta ne kawai saboda ban san hannun da za ta shiga ba idan ta fita, amma ban da haka da tuni na iza ƙeyarta ta tafi wallahi." Kwalawa Karima kira Atine ta yi, ta bata kuɗi tare da jera mata aike wanda ta san za ta jima. Tana fita Atine ta fara bayyana niyyar da ke zuciyarta tun farkon ganin Karime. "Hajiya Sa'a, magana ce na zo miki da ita ta ƙaruwa idan har zaki fahimce ni." Atine ta farta tana gyara zamanta ganin Hajiya Sa'a ta mai da hankali. "To ina jinki, ai matsalar ki Atine idan zaki faɗi abu sai mutum ya gama zaƙuwa tukunna." Dariya Atine ta yi ta ce, "Hajiya, yarinyar nan na ga har yanzu shiru babu wanda ya ɗauke ta, ke kanki zamanta a hannunki barazana ne. Shine na ga ga wata hanya mafi sauƙi ga kuma saurin shigo da kuɗaɗe. Akwai ƙawata da muka yi magana da ita, tana kai yara irin wannan Kariman taki wurin alhazawa da 'yan siyasa kwana 1 zuwa 2, yarinya za ta dawo miki da maƙudan kuɗaɗe. Wallahi Hajiya, yadda take ɗin nan 'yar ƙauye sai yanda aka sarrafa ta, ga kyau ga diri babu laifi, a watanni za ki sauke gidan nan ki sake sabo, ki saka gate da sababbin tiles. Su kansu yaran dalilin ta farashin su zai ƙaru. Sai daraja tunda gidanki zai gyaru." Zubawa Atine idanu Hajiya Sa'a ta ce, "Yanzu dai kina nufin na sayar da mutuncin Karima saboda ni ban haifi ya mace ba ko?" Zare idanu Atine ta ce, "Lala lala Hajiya, ba haka nake nufi ba, amma a bar maganar nan kawai, arziki nake duba miki da alfarma." Tashi Hajiya Sa'a ta ce, "Bana buƙatar kowanne idan har sai na sai da mutuncin Karima ko kuma wata ƴa da ta zo hannuna neman aiki. Sanin kanki ne ba abin da ke gabana ba kenan. Allah ya huci zuciyarki, ba haka nake nufi ba, mu bar wannan batun kawai. Dama abubuwa biyu ne suka kawo ni, nace bari na fara faɗa miki na farkon zai fi karɓuwa a wajenki, amma tunda ba kya so shikenan. Akwai wata mata da mijinta yake zaune a Saudiya tana neman 'yar aiki. Kin ga ita babu ruwanta da kalar mai aiki. Ta ce min ta fi son 'yar kwalisa mai kyau saboda yaranta na da tsarfa. Mijinta baya dawowa amma tana bin sa lokaci bayan lokaci. Idan ta tafi ita ma mai aikin za ta zauna da yaran har lokacin da za ta dawo." Atine ta farta cikin takaici saboda ƙudurinta na farko ya ƙi shiga, kuma ta so a ce wannan hanyar Hajiya Sa'a ta zaɓa domin ita kanta sai ta murmure saboda har ta fara tallan Karime. Numfashi Hajiya Sa'a ta ja ta ce, "Wallahi Atine duk kin kashe min jiki, maganar gaskiya abin da kika faɗa min ban aminta da shi ba. In dai mace ba ita za ta zo da kanta ta nemi Karima a 'yar aiki ba, ba zan baki ita ki kai ta wani wuri ba, hankali na ba zai kwanta ba. Marainiyar yarinya ce, babu uwa babu uba, ba zan yarda a lalata mata rayuwa ba, domin na san menene maraici. Maraici shine dalilin faɗawa ta cikin wannan harka. Wallahi Hajjaju ba ƙarya nake miki ba. Zan kawo ta ma ku yi magana, idan kina so ma har gidan zaki je ki gani. Babban gida ne kuma ta ce za ta biya 25,000 duk wata. Banda ɗauke ci da sha da sutura da dukkan jin daɗi na rayuwa." Sallamar Karima ce ta katse masa maganar da suke yi. Cikin sauri Atine ta miƙe tare da saka hijabinta ta ce, "Zan mata magana, za ta zo ki ji komai a bakinta. Idan kuma kin fi so ki je can ɗin ne ku yi magana duk ɗaya." Sallama suka yi, ta karɓi kayanta daga hannun Karima ta ce, "Riƙe canjin, babu komai." Gaba ɗaya zuciyar Karima babu daɗi domin a rayuwa ta tsani laruwa da wani ko da kuwa mahaifiyarta ce, sai gashi ta zama ƙaramar mabaraciya. Godiya ta yi, ƙwalla na cikowa a idanuwanta domin canjin ya kai 300. Atine na fita Karime ta miƙa wa Hajiya Sa'a kuɗin ta ce, "Hajiya, gashi kuɗin abinci. Sai ki ajiye a hannunki, ki yi haƙuri don Allah, ina so na soya gyaɗar da na taho da ita na saida, idan na samu kuɗin mota sai na tafi, ko ban je garinmu ba zan nemi garin mahaifina.
Riƙe kuɗin naki, ba sai kin bayar ba, ki shiga kicin ki haɗa wuta sai mu dafa taliya. Ni ban ce ki tafi ba tunda baki da wajen zuwa, sannan akwai matar ta nema a bata ke a matsayin yar aiki, za ta zo cikin kwanakin nan, sai ki zauna a cikin shiri. Godiya Karime ta yi, ta shiga kicin ta fara haɗa wuta iya ƙarfinta, ta ɗaura ruwa sannan ta hau haɗin taliya jalof. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi saboda yunwa, har sai da Hajiya Sa'a ta ji kunyar rowa da take yi mata. Me yasa ba za ta dinga bata abinci a matsayin sadaka ba? Bakin mutum ɗaya dai ta zaɓi ta ƙirga riba a kowace rana akan ta yi sadaka. Ko da aka sauke abinci, yanda Karima ta dinga ci da sauri da sauri sai da ta ƙware. Dare yana yi ta shiga ɗaki ta zauna tana tunanin gidan aikin da aka ce za ta koma. Ita dai matuƙar za ta samu abinci da makwanci, to ko me za a yi mata tana da tabbacin za ta ɗauka, domin sai yanzu ne ta san bala'in da ke cikin yunwa. A baya za su yi ƙarma-ƙarmarsu da mahaifiyarta domin ƙauye ba a rasa abinci ko yaya yake. Sai da ta zo birni ta gane a cikin rahama take rayuwa. Sai da aka kwashe kwanaki 3 sannan mai ɗaukar Karima ta zo. Babbar mace ce, kana kallon ta kasan ta jiƙu da jin daɗi, tana da tsayi da ƙiba. Hakan ya sa Karime ta ji har wata inuwa ta yi mata lokacin da ta gaishe ta kafin a ba su wurin zama. Kallon Karima ta yi har sai da Karima ta fara tsarguwa, ta koma ɗaki ta raɓe, gabanta na faɗuwa domin matar ta yi mata kwarjini sosai. Yawwa, ita ce wannan yarinyar? Matar tambaya cikin murya ta ƙasaita. A mutunce Hajiya Sa'a ta amsa mata da cewa eh, ita ce, Allah ya sa ta yi miki. Tunda ba miji ne da ni ba ta yi, kuma yarana sun ce sun gaji da munanan 'yan aiki. Domin uku suka kora saboda rasin ɗinsu da kamanninsu ba su yi musu ba. Ni dai farin cikin yarana shine nawa. Ina da yara biyar, maza biyu mata uku. Babbar tana da shekara 17, sai mai bi mata 15, sai ɗan 12 da 'yar 8, sai kuma ƙaramin da yake shekara 4. Aikinta shine kula da su. Ba na son matsala, ba na son yarana suna complain a kanta. Idan kin san tana da matsala, kar na ɓata lokaci na domin ba ƙananan kuɗaɗe zan biya ba. Hajiya Sa'a bata ji daɗin yadda matar ke magana ba, sai dai ta kawar saboda ta rabu da Karime. Ta ce Karime ba ta da wata matsala, idan ma kin je kika ga alamun matsala ta tare da ita za ki iya dawo min da ita. Wani irin kallo matar ta watsa wa Hajiya Sa'a sannan ta ciro 20,000 ta bata ta ce sai ki kira ta mu tafi ko. Kiran Karima aka yi, ta fito riƙe da buhunta. Wata muguwar harara matar ta watsa wa Karima ta ce a ina zaki aje wannan sharar? Aje wannan buhun ki wanke hannunki mu tafi kawai. Abubuwan buƙata zaki samu a gidana. Idan ma babu zan tsaya a hanya na siya miki. Karima tana ɗari-ɗari haka ta bi matar nan suka shiga mota har suka isa gidan bata ce mata ufan ba. Karima kuwa hankalinta a tashe, ko kula da sun shiga gidan bata yi ba, sannan motar tana ɗauke da tint. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade